Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Wata Shida. Inda a yanzu haka dai kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, za ku ji mu da ɗan taƙaitaccen bayani a cikin wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Wata Shida. Inda za ku ji mu da labarin wato Samir wanda ya juya ya koma Ɗahiru. Babu shakka Samir ya yi basaja ne sabida wasu dalilai guda biyu, inda har yanzu dai mahaifin Samir shahararren attajiri ne a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, inda Zara ita ma haka mahaifinta shahararren mai kuɗi ne a cikin wannan gari, amma kuma Zara ta samu wani ƙalubale a cikin rayuwarta bayan rasuwar mahaifinta, wato Alhaji Aliyu. Alhaji Aliyu shahararren mai kuɗi ne da kuma waƴanda suke taya shi, inda yana da wato ƙani da kuma yaya. Wato a yanzu dai su suka koma kawunnan wato Zara. Inda ɗaya daga cikin kawunnan Zara yana so ya mallake dukiyar da Zara take da ita. Bayan cewa a lokacin da Zara ta yi aure za a mallaka mata wannan dukiya. Babu shakka Zara ba ta ankare da ganin cewa ana yi wa wannan kamfani nasu zagon ƙasa ba har sai da PA ɗin mahaifinta ya ta sanar da ita, sannan kuma ta fara ganin alamu a zahiri. Babu shakka Zara ba ta taɓa tunanin haka za ta kasance ba, shi ne dalilin da ya sa Zara ta yi dogon tunani wajen kawo wanda za su gamsu da shi. A cikin kawunnan Zara akwai mutum ɗaya wanda yake so Zara ta auri ɗansa domin su ƙara tabbatar da dukiyar sun dawo da ita hannunsu. A yanzu haka dai a halin da ake ciki, Zara ta shirya yin auren bogi na tsawon wata 6, inda da zarar sun kai wata 6 da wannan aure na bogi, to babu shakka dukiyarta za ta iya dawowa hannunta, daga nan kuma za su iya rabuwa da mijin da ta aura tsawon wata 6. Abin mamaki da ke shirin faruwa a cikin shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Wata Shida shi ne Zara ta duba ta dubo yadda ta haɗu da Ɗahiru a matsayin talaka mara ƙaramin ƙarfi wanda yake fama da kansa, wanda babu cin yau babu na gobe. Haka zalika ta ce a nemo shi, inda aka nemo shi domin ya maye mata gurbi wanda za ta rinƙa juya shi yadda ta so. To al'amura na ci gaba da tafiya a wannan cikin shiri mai dogon zango cikin sauƙi. Kash, amma abu guda ɗaya ke shirin faruwa wanda babu ba zato babu tsammani. Ashe dai Zara wanda ta ɗauko take yi mai kallon cewa ba shi da ko sisi, mai cin yau mai cin fama da yau. To ashe dai shi ma dai shahararren mahaifinsa shahararren mai kuɗi ne kuma wanda ya iya Turanci sosai. Inda Zara take neman wanda bai iya Turanci ba, sai kuma ta yi tunanin bai iya ba. To haka zalika a yanzu dai ya ba wa Zara mamaki matuƙa. Wannan Turanci da Ɗahiru ya yi ya yi matuƙar ba wa Zara mamaki da kuma jinjinawa da kuma ƙara jinsa a ranta. Babu shakka ya yi mata abubuwa da yawa wanda suka dace. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shi ne zuwanka na farko, sai ka danna mana.